Mataimakin Kakakin Majalisar Wakilai Philip Agbese ya ce babu buƙatar Shugaba Bola Tinubu ya bayyana gaban majalisar domin amsa tambayoyi kan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗin Najeriya. Ya bayyana cewa alhakin aiwatar da kasafin ya rataya ne a wuyan ministoci, shugabannin ma'aikatu da sauran hukumomin gwamnati, ba shugaban ƙasa kai tsaye ba. Agbese ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi bayan zaman Majalisar Wakilai na makon da ya gabata, wanda ya haifar da muhawara mai zafi kan ƙudurin gayyatar shugaban ƙasa domin ya yi bayani kan aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025, musamman ayyukan mazaɓu. Muhawarar ta samo asali ne bayan ɗan majalisa mai wakiltar Aba ta Arewa da Aba ta Kudu a jihar Abia, Mascot Okweche, ya gabatar da ƙudurin neman a gayyaci shugaban ƙasa saboda jinkiri da matsalolin da ake fuskanta wajen aiwatar da kasafin kuɗi. Sai dai ƙudurin ya raba kan 'yan majalisar, wasu sun goyi bayan gayyatar shugaban ƙasa, yayin da wasu suka ce bai dace da tsarin aikin majalisa ba. Lamarin ya kai ga kakakin majalisar Abbas Tajuddin ya tsoma baki, inda ya ce abin da aka gabatar a zauren majalisa ya bambanta da rubutaccen ƙudurin da aka miƙa masa. Da yake mayar da martani, Agbese ya ce aiwatar da kasafin kuɗi aiki ne da ke hannun ministoci, shugabannin ma'aikatun hukumomi da cibiyoyin gwamnati (MDAs), tare da ofishin Akanta Janar na Tarayya. A cewarsa, waɗannan su ne mutanen da suka dace su bayyana gaban majalisa domin yin bayani. Ya ƙara da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya baiwa majalisa ikon sa ido kan yadda ake kashe kuɗaɗen jama'a, tare da gayyatar jami'an gwamnati masu alhakin aiwatar da kasafin domin su amsa tambayoyin 'yan majalisa. Har ila yau, Agbese ya yaba wa kakakin majalisar Abbas Tajuddin bisa yadda ya tafiyar da zaman cikin natsuwa, adalci da bin ƙa'idojin majalisa duk da zafin muhawarar da aka yi. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da kada su mayar da aikin sa idon da majalisa ke yi wani batu na siyasa. Yana mai jaddada cewa majalisar za ta ci gaba da gayyatar ministoci da sauran jami'an da abin ya shafa domin tabbatar da aiwatar da kasafin kuɗi da ayyukan mazaɓu yadda ya kamata. Bugu da ƙari, Agbese ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake yi na soke shirin Makon Majalisar Wakilai, yana mai cewa shirin muhimmin mataki ne na ƙarfafa gaskiya da kusantar da majalisa ga al'umma, tare da bayyana ayyukanta ga masu ruwa da tsaki a cikin gida da wajen Najeriya. Hauwa'u Lawal Jakadiya, RTV.